Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai yi ba.
Na san ka girgiza da ganina saboda baka yi tsammani ba ko? Sammakonka da ƙoƙarinka yana matuƙar burge ni. Kuma batun gaskiya ba ni ba, kowa ma gaskiyarka tana burge shi. Amma sai dai na tsani ɗabi'arka yayin da wannan fuskar taka ita ce mafi muni a idona. Duk sanda na kalle ka ko kuma na ji an ambaci sunanka, raina ɓaci yake. Wai wani ɗan talaka fitik yana ja da ni. Kai a tunaninka zuwanka babbar ma'aikatar nan wani ci gaba ne a gare ka? Kuma kana tunanin ka kubce wa mulkina ne ko kuma izzata? Amma sai dai yanzu gashi na zo a matsayin shugaban wannan ma'aikatar. Kamar yadda ka sani a ƙaramar ma'aikata, to haka ma nake a babbar ma'aikata. Ku ne waɗanda ya zaɓa kuka biyo shi nan ko? Ke dama na gane ki munafuka ce. To ki ji da kyau. Nan gidan iko na ne, kuma umarni na kaɗai ake bi. Wanda ya sa giringiɗi ya saɓa daga umarni na, kora ce za ta tabbata a gare shi. Ni waɗannan fuskokin ban gane ku ba. Tare zo da ku ko kuma a nan kuke? Tsohon manaja zo. Su waye waɗannan?
A ranki daɗe, wannan sunansa Malam Sani. Shi ne mai isar da duk wani saƙo na Matawalle. A wannan kuma sunanta Jamila. Ita ce saukakkiyar makitin manaja ta wannan kamfani. Wancan kuma sunansa Ali Ibrahim. Shi ne ma'aji na wannan ma'aikatar.
Me alaƙar ku da shi?
Ranke daɗe, dama mun ɗan zagaya da shi ne cikin kamfani, muna ɗan nuna masa abubuwan da bai sani ba saboda irin yanayin aikin nasa.
Wane ne ya sa ku? Da izinin wa kuke?
Ai ranki daɗe, idan mun ga shine chief accountant shi yasa.
Ke kirfe min wannan banzan bakin naki. Ni kike gaya wa cewa shine chief accountant? Ni kuma ni ce shugabar wannan ma'aikata. Kuma daga yau babu wani abin da za a ƙara yi sai da izini na. Wa nake gani kamar Nana?
Ranki daɗe, ni ce.
Menene kuma ya haɗa ki da alaƙa da wannan ma'aikatar tamu?
Ni ne na ba da sunanta aka ɗauke ta aiki a wannan ma'aikata.
Wannan kuma? A nan kuma? A kan wane dalili?
Wannan dama ce da aka bani akan duk wanda zai iya taimako na aiki in ba da sunan shi. Hakan yasa na ba da sunanta.
To ƙarya kake.
Ke Nafisa! Ya kamata ki koma hankalinki. Dama aka bashi, kuma ke ma kin san wanda ya bashi wannan daman. Dakata Nafisa. Ki fa yanzu ba kaman da bace. Darajar ki ta kai ƙololuwa. Duk fa al'umman nan a ƙarƙashin ki suke. Kuma bayan haka kina tare da wanda zaki aura, mai girma MD.
Wallahi nan makabarta ka shigo, sai na binne tsarinka. Don haka kowa ya bar bayan sai koma bayana.
Kuma koma bayanta. Ku je, saboda ba ni ke aiki. Kamfani ke aiki.
Ina ma a ce ba ku koma bayana ba. Da kun ga iko na yanzu.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilas rai ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Gaskiya babban ofis yana da bambanci da ƙaramin ofis. Wai dama haka kike jin kanki idan kina zaune a wannan babbar kujerar a cikin wannan babban ofis ɗin?
Sosai ma kuwa, fiye ma da haka.
Yanzu ne nake jin izzata tana ƙara hauhawa. Yanzu ne nake jin izzata tana ƙara bunƙasa. Yanzu ne nake jin zan iya taka uban kowa na mutsike shi yadda nake so.
Ki nuna masa zazzafan ƙiyayya tsakaninki ke da shi, amma ki daina nuna mishi zazzafan ƙiyayya a gaban mutane. Saboda ɗan adam yana da wani irin hali. Da yawan mutane sukan tausaya mutumin da ake nuna masa ƙiyayya a zahiri, to wannan tausayin nan yakan jefa masa soyayyarsa.
Ni ma ban san me yasa bana iya ɓoye ƙiyayyata a gare shi ba. Ban san me yasa da na gan shi nake jin kamar na tura shi cikin wuta ba.
Shi ma hakan yake ji dangane da ke.
Amma yakan nuna miki cewa shi namiji ne. Shi yasa baya nuna miki haka a gaban mutane.
Kuma kina ganin ƙudurinmu zai cika a kansa?
Ya ma cika, tun daga kina a zaune a kujera mafi girma da daraja. Sauran yaƙi kuma ya rage gare ki. Amma lallai makamai guda biyu kada ki sakaci da su. Tsohon manaja da kuma tsohon chief accountant.
Ko iya haka ya isa na jinjina miki, kuma kin nuna min cewa ke lallai uwata ce. Lallai nasarata tana tare da ki. Kuma kamar yadda na gaya miki, duk abin da zan yi sai na yi shawara da ki.
Na gode sosai. Yanzu zan ƙarasa ƙaramar ma'aikata.
Bari na shata miki.
A'a, ba na buƙatan haka. Na fi so ki zauna ki nutsu ki yi tunani akan Umar Hashim. Na bar ki lafiya.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Za mu yi amfani da ita ne don mu kai Umar Hashim ƙasa, sannan ita ma mu kai ta. Don haka, idan kuka yi ƙoƙari kuka yi aiki mai kyau, to kowanne daga cikinku zai koma kan kujerarsa.
Good. Ranke daɗe, wallahi da farko kaina ya yi matuƙar kullewa, amma a yanzu kuma sai nake ganin kamar wata fitila ce aka kunna mu.
So, amma kuma ranki daɗe, kaman aikin ce kamar sabon manaja kamar ke ke yi wa aiki ake?
Kwarai da gaske. Amma salon aikinsa zai canja ne bayan ya auri Hajiya Nafisa. Na san za ku yi mamaki, amma da sannu a hankali za ku fahimci komai. Don haka ku kula. Na bar ku lafiya.
Duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wannan wani irin masifa ne? Yau ya fara zuwa kuma yau ne ranar bakin ciki. Ni da me zan kira wannan al'amari?
Sunansa jaraba. Kuma wannan abin fa ba komai ba ne ba face nasara. Saboda ɗabi'a ce ta masu gaskiya. Duk inda suke sai sun sha wuya. Amma fa ina so ki sani, daga ƙarshe ne su ne suke zamowa mafifita.
Ni fa na fara ganin Malam Umar Hashim, amma na gamsu da cewa mutumin kirki ne shi. Sai dai ina matuƙar jin tsoron masifar da zai fuskanta a wannan ma'aikata.
Wannan ba komai ba ne. Mutanen kirki ba sa zuwa ƙasa. Sai dai akwai jarraba daga Allah. Kuma dama wannan lallai dole sai haka ta faru. To amma mu sa a ranmu cewa ba shi iya shi kaɗai zai wannan faɗan ba. Dole sai mun tashi mun tagaza masa.
Wannan magana gaskiya ne.
Domin na san abin da dukkan ku nan ba ku sani ba. Tun farko da ni aka fara wannan dagar, kuma insha Allahu da ni za a kawo ƙarshen. Ina ne babban ofisin nata?
Mu je.
Kar ki sake ki fuskance ta da wannan al'amari.
Ka daure ka kai ni.
Rabu da ita. Baki ji ta ce da ita aka fara ba, wataƙila akwai abin da za ta iya.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ranki da muna buƙatar sabon ofis tare da sabuwar ma'aikaciya.
Wannan ba damuwa ba ne, amma me yasa ba za ka maye gurbin PA a matsayin gurbin da kake buƙata ba?
Ranki da ita ce ma ta fara kawo wannan shawara.
Eh, haka ne ranki ya daɗe. Za mu yi amfani da mace mai addini ne. Wannan shine sabon tsarin. Akasarin mutane kana ribatar su ne da irinsu.
Kuna sanya komai a inda ya dace. Na ba ku wuƙa da nama.
Wa alaikum salam. Wace ce ke? Waye baki damar shigowa ba tare da an miki iso ba?
Na san ke baki san ko wace ce ni ba, amma ita ta sani.
Me yake tafe da ke?
Magana ce wata ta shafe ni ni da ke.
Babu wannan lokacin yanzu.
Za ku iya ba mu guri.
Dakata MD, kar ka ɗaga min murya mana. Na yi iya bakin ƙoƙarina, na kasa dakatar da shi.
Nana, kada ki yi min haka. Ina da yaƙinin ke kaɗai ce za ki iya. Saboda idan Umar ya duka ma Hajiya, daga nan ne tawa matsalar za ta fara.
MD, gaskiya ta kenan na gaya maka. Na kasa, idan kana da wata hanya za ka iya bi, amma ni dai gaskiya na kasa.
Sam ni ban yarda da ke ba. Kawai ina kallon cin amana da rashin cika alkawari a tare da ke. Wanda ni kuma ba zan lamunta ba. Tunda tun farko kin amsa za ki min wannan aikin, kuma sai kin ƙarasa shi.
MD, da alama kanka a toshe yake. Dan na ga ka kasa gane abin da nake nufi.
Kan MD ba zai taɓa toshewa ba. Amma ina mai tabbatar miki da ke yaudari MD, gara ki tafi jikinki babu kaya. Dama shi yaro bai san wuta ba sai ya taka. Wallahi sai na saka ki cikin tara ba uku ba.
Wallahi nan makabarta ka shigo, sai na binne tsarinka.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Barka ranka ya daɗe.
Yawa, barka. Zauna mana.
Ranka ya daɗe, na zo na baka haƙuri bisa abin da ya faru ɗazu.
To na gode.
Sannan kuma zan faɗa maka wata magana. Da yiwuwar kai ya baka haushi, amma ni ita ce mafita a gurina.
Ina jin ki.
Gaskiya ranka ya daɗe, ba zan jure wulaƙancin da ake maka ba. Idan da na jure yanzu ba zan taɓa iyawa ba.
To ya zaki yi?
Dole a cikin abu biyu ɗaya zai faru. Kamar yadda na taɓa gaya maka a ƙaramin ma'aikata ka hana ni. Ko kuma duk ranar da Hajiya Nafisa ta keta ka a gabanmu, mu ma za mu ɗauki mataki.
Ki bari sai kin zama mutumiyar kirki, Sannan sai ki ce za ki magana irin tasu.
Ai ranki ya daɗe, ba dole sai a bakin mutumin kirki ya kamata a karɓi maganar gaskiya ba. Mutum ko wane ne shi, in dai ya faɗi gaskiya ya kamata a karɓe ta kuma a yi amfani da ita. Saboda shi ɗin ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Ayatul Kursiyu tana maganin shi ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi maƙaryaci ne, amma abin da ya faɗa gaskiya ne.
To yanzu sai ki bari sai kin tuba, sannan sai ki zo ki gaya min gaskiya. Sai yanzu na san cewa na yi kuskure da tun farko na haɗa alaƙata da mace mai bin maza.
Amma dai ina son faɗa miki cewa nan ma'aikata ce, ba filin yaƙi ba ne. Duk abin da ke ga yana faruwa tsakanina da Hajiya Nafisa, kar ki ƙoƙarin sa kanki a ciki. Kin gane? Wannan shine babban kuskure da zaki. Kuma sannan ina wannan haƙurin naki da jure ki. Kar ki manta ni da ke kamar wasu jijiyoyi ne guda biyu. Yayin da ɗaya ta ɗau zafi, ɗaya ce take sanya ɗaya. Amma kuma gashi yanzu ina cikin zafi, kina neman ki ƙara min wani zafi.
Kai haƙuri ranka ya daɗe. Na manta wani abu amma yanzu ka tuna mini. Ita ce juriya mafi wahala wanda zan iya yi. Na barka lafiya.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Fahimtar da na yi wa soyayya idan ka riga ka fara.
Murmushi budurwar amsa ce wadda ke faranta ran masoyi.
Me yasa ka bari na shiga ranka?
A rashin sani.
A true life story started with brother and sister sharing a love without knowing their sex. A rashin sani.
Ban san me yasa
Kaddara wata aba ce mai wuyar gujewa. Kin karɓi wacce kaddara, shin wannan ce ba za ki karɓa ba?
A rashin sani ne.
Da alama fuskarki tabbas ta nuna kina buƙatar taimakon wani abu.
Me matsalarka da hakan?
Da Allah ko zan samu lambar ki?
A'a, ba za ka samu ba.
Ko da ne maka bayani, babu abin da za ka iya yi. A yau wata kaddara za ta kwankwasa ƙofar rayuwarka.
A rashin sani.
Is somebody come but he need to separate them? Who is he? A rashin sani.
Wannan karo na uku kenan muna haɗuwa da ke, kuma duk kina cikin matsala. Sannan bana buƙatar in ci gaba da bibiyar ki domin na tabbatar gobe ma za mu ƙara haɗuwa da ke.
In ka buɗe mata ƙofa, zai zame maka farin ciki wanda zai zame maka da na sani a ƙarshe. Idan kuma baka buɗe ba, zai zame maka farin ciki wanda za ka yi da na sani kuma a ƙarshe.
Rush, crash, love, and destiny in general, tension and emotion, all in A Rashin Sani. Producer by the young king of Kannywood, Nura Hassan Shela. Assistant Director Ma'azam A. Umar. Starring Nura Hassan Shela, Buharu 112, Amina Fulani, Abubakar Abdullahi Mebaza, A Rashin Sani. Director by the new upcoming silent achiever, Anas Adamu Karai. A Rashin Sani. Coming soon.
Wannan ƙayataccen shiri zai dinga zuwan muku ne a duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare a tashar mu ta Shela Hausa TV 24. Ku danna subscribing sannan ku danna mana ƙararrawa domin sanar da ku lokutan da muke ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a tashar mu ta Shela Hausa TV 24.
Taka lafiya dai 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 dai. Malami ne dai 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 dai. Komai kana yi daidai, tafi a lafiya daidai dai. Taka lafiya turin giwa a zakin mazaje.
Ashe girma yana hannun girma, mu mun riƙe hannun dama. Ba ganin ido ba, ba dan abun hannuwan ba. Dai rantsuwa malam aiko da wa kai karo ka sha bamban.
Misalin kiɗan bam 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 bam.
Da
Nan nan nan. Uban tambarin Malam Ahmad, uban tafiyan nan nan. Cikin duniyar nan nan akwai al'ummar nan nan. Cikin al'ummar ma Malam Ahmad na mashi ya sha bamban, ga uban mazaje Sardaunan ba gadawa mai alfarma.
Kai kake da hannun kyauta, malam ko baka da keta. Maƙiyanka sun kintata, sun gane baka da cuta.
Ina mai kishi ya taho nan, garuwa za ya shansha kyauta. Mai kafa ma da mai tatata, ku zo kar kuma jinkirta. Ga rijiyar nan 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 nan, mai albarkar nan nan, ku zo duk ku sha ku yi wanka, garkuwar mu